Me ya sa wasu jaruman Kannywood ke talaucewa bayan sun yi tashe? Wasu jaruman Kannywood da dama kan talauce ko su faɗa wani hali na buƙatar taimako bayan sun ɗauki dogon lokaci suna tashe a masana'antar. To sai dai wasu jaruman masana'antar sun ce rashin tsari da tanadi daga wasu jaruman ke haddasa musu faɗawa ƙangin talauci. A tattaunawarsu da shirin Mahangar Zamani na BBC Hausa, Aminu Sharif da aka fi sani da Momo da kuma Bashir Bala Ciroki sun bayyana abubuwan da suke ganin ke haddasa matsalar. Bashir Bala Ciroki, wanda a shekarun baya ya yi tashe a yanzu kuma yake fama da rayuwa, inda har ya koma sana'ar sayar da kunun aya, ya ce abin da ke haddasa matsalar shi ne rashin tanadi da tsari mai kyau. A nasa ɓangaren, Aminu Sharif Momo ya ce yana kallon matsalar ta fuskoki uku. Da farko ya ce yana danganta da yadda jarumi ya ɗauki sana'ar fim, shin ya ɗauke ta ne a matsayin sana'a ko kuma wani abu na nishaɗi da zai zo ya yi ya kuma kama gabansa idan an kammala. Abu na biyu shi ne wacce irin rayuwa ya shirya wa kansa, ya ɗauki rayuwar ne da irin ɗaukakar da ya samu masana'antar, ma'ana ya fita daga wani rukuni na mutane ya koma wani, zai canza sutura da muhalli da ƙara kuɗin da yake kashewa ko kuma zai zauna a yadda yake. Abu na uku shi ne wane shiri ya yi wa kansa zuwa rayuwarsa ta gaba, tunda dai ita ɗaukaka zuwa take yi kuma ta tafi. Shin akwai wani tanadi da ya shirya wa rayuwarsa na yadda zai ɗora bayan gushewar ɗaukakar da ya samu a masana'antar, inji Momo. Ya ce waɗannan su ne abubuwan da duk wani jarumi ya kamata ya yi la'akari da su bayan shigarsa Kannywood. Ya ci gaba da cewa akwai jaruman da idan suna kan ganiyar ɗaukaka sai su ɗora wa kansu girman kai da ƙarya na sai sun canza matsayin da suke. Za ka ga mutum sai ya ce ruwa ma sai na gora zai sha, kuma ba zai ci abinci mai arha ba sai mai tsada, ko ya riƙe babbar waya ko babbar mota ko babban gida. Wani ma sai ya biya kuɗi masu yawa ya kama hayar babban gida kawai saboda shi ya samu ɗaukaka, inji jarumin. Ajiye girman kai na iya Ajiye girman kai na yi na koma tallar kunun aya don nema wa kaina mafita. Bashir Bala Ciroki, wanda ya gamu da irin wannan matsalar a baya har ma ya koma sana'ar sayar da kunun aya, ya ce a shekarar 2019 ya shiga halin matsin rayuwa. Ya ce shi a ganinsa matsalar shuɗewar zamani ne ta sa wasu masu shirya fina-finai suka jingine shi a gefe, daga nan kuma ya ɗauki matakin nema wa kansa mafita. Da na ga abin ba zai yiwu ba sai na fitar da girman kai da kunya, na je aka koya min yadda ake haɗa kunun aya ya yi daɗi ya yi garɗi don rufa wa kaina asiri, na kuma riƙa ɗauka a babur ina yi masa waƙa, haka nake yi don rufa wa kaina asiri, inji jarumi Ciroki. Jarumin ya kuma ce dama kuɗin da ake biyan jarumai a fim ba kuɗi ne da zai riƙe mutum ba, domin ba lallai ne su riƙe ka ba su kuma rufa maka asiri. Ya ci gaba da cewa jaruman fim iri biyu ne, akwai talakawa ko 'ya'yan talakawa, akwai masu kuɗi ko 'ya'yan masu kuɗi, wanda ke zuwa da kuɗinsu su kuma zuba jari domin shirya fim. Amma su 'ya'yan talakawa da kuma talakawan a fim ɗin suke sa ran samun abin rufin asiri. Don haka idan ka faɗo cikin wannan rukunin, abin da ya kamace ka shi ne ka nemi wata hanyar samun kuɗin domin rufa wa kanka asiri. Kamar yadda Ciroki ya bayyana a cikin shirin Mahangar Zamani na BBC Hausa. Ba a yin arziki da kuɗin fim. Aminu Sharif Momo ya ce kuskuren da wasu jaruman masana'antar ke yi shi ne shiga harkar fim ne domin su yi arziki. Ba a yin arziki da kuɗin fim, duk wanda zai sa a ransa cewa zai yi arziki da abin da za a biya shi a fim to ya yi kuskure, inji Momo. Ya ƙara da cewa arzikin da mutum zai samu a fim ba ya wuce masoya waɗanda ke kallon jarumi kuma yake burge su, su kuma suke son sa, amma ba ta kuɗin da ake biya a masana'antar ba. Ya ce babban abin da ya kamata kowane jarumi ya yi shi ne ya nema wa kansa wata sana'a ko aikin da zai dogara da kansa, ko da ba a neme shi harkar fim ba, to yana da sana'ar da zai dogara da kansa don ya sama wa kansa mafita. Ai ba za ka zauna tsawon wata guda ba a gayyace ka fim ba, kuma kana da iyali, to me za ka ciyar da su, inji shi.
Momoh ya ce sauran ma'aikatan Kannywood waɗanda ba sa fitowa a matsayin jarumai su ma sun fi jaruman dama, saboda su suna da damar yin aiki a wasu kamfanoni ko ma'aikatu saɓanin su jaruman waɗanda kawai fitowa suke yi a matsayin taurarin fim. Wani lokaci kuɗin da ake biyan jarumi ko na mota ba ya isa. Bashir Bala Ciroki ya ce abin da ake biya a fim ya bambanta daga furodusa zuwa furodusa, domin a cewarsa wani furodusan zai iya biyan isassun kuɗi saɓanin wani. A wani lokacin idan na yi fim akan biya ni Naira 10,000 ko 20,000 ko 30,000, wani lokacin kuma Naira 5,000 ko ma 3,000. Shi fim ba babba ba ƙarami ne, ya danganta da ko waye ya ɗauke ka. Wani idan ya biya ka kuɗin fim wallahi sai ka yi wata shida kana kashewa, amma wani idan ya biya ka wallahi idan ka sake kuɗin motar komawa gida ma sai ka yi rance.